Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da kai da zaran mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro. Farida, yau fa kwana 3 kenan har yanzu ban ga Kairiya ba, ko gida bata dawo ba. Na je wajen aiki ta ma ban ganta ba. Me kike faɗa Maryam? Kin duba kuwa? Me yake faruwa? A cikin garin Daura, ƙarfe 5 daidai na yamma. Mutane ne guda biyu, mace da namiji, zaune a bakin rafi suna hira. Gefen ƙafarsu kuma ruwa yana wucewa. Daga kallon yadda suke, kasan suna jin daɗin yanayin sosai. Kallon mutumin da yake zaune a gefenta ta yi kafin ta saki ɗan sayayyen murmushi. Dogo riga ce a jikinta baƙa, sai kanta ma ta nanaɗe shi da baƙin mayafi, wanda hakan ya fito da jar fatar ta sosai irin ta Fulani. Ya Muzambil, na yi mamaki da na ga yadda ka mai da wajen nan. Gaskiya wajen yana da tarin ni'ima, amma haka farani yana zuwa za ku bar gurin nan ku koma wani gu daban ko? Yaushe za a daina wannan tashin tashin na almajirai ne? Ina ga kuma lokaci yayi da za ku zamananta tsarin karatun nan naku. Lallai Madija, har yanzu kina nan da ƙorafinki ko? Yanzu idan mun tashi menene zai shafe ki a ciki? Babu komai, kawai dai ka san ba zan bi ku ba ne. Ko da yake ni wani satin ma fa nake son shiga garin Katsina, wannan hutun jakin da kaya akai ya ishe ni haka. Wai ke ba namiji ba, amma kina birkita hankalin manyan gari. Na yi miki magana ki bar wannan aika aikar, amma sam kin ƙiji ko? Ba zan iya dakatawa ba sai na gama tukunna. A lokacin da na gama zan fito kowa ya sani ce. Kafin zuwan lokacin na shirya kallon tsagoran tsana a idanun wanda na yi sanadiyar mutuwar masoyansu. Ni kaina na san abin akwai babban wuya idan lokacin ya zo. Kwanaki kin ce min na faɗa miki idan ya duk Lami ta zo ganin gida, to ta zo jiya, a satin nan za ta koma. Me yasa kike buƙatar zuwanta? Wani abin kike ƙoƙarin shiryawa ko? Kai ya Muzambil, mai kamai da ni ne. Kafin nan ina so ka ƙara min bayanin yadda ake laƙanin ƙarshen nan, saboda ina da buƙatarsa a cikin shirina. Dija, ina jiye miki yin abin da zai jawo hatsari ga rayuwarki fa, wannan abin ya kamata ki tsaya iya haka. Ka yi haƙuri ya Muzambilu, na yi maka alƙawari daga wannan na daina, ba zan sake ba. Amma matar sarkin Katsina babu mai hana ni illata ta, ko da ban kashe ta ba sai ta kwammaci a kashe ta. Sauran zabura Muzambilu yayi, ya tashi tsaye tare da sunkuyowa yana kallon Dijan, wacce ko a jikinta kaman ba ita ta faɗa ba. Dija, mai kika ce? Na ji kunne na ya jiyo min wani gagararren aiki, mai kike nufi da hakan? Ba sai ka tambaye ni ba, lokacin da aikin ya kammala za ka ji a kafafen yada labarai cewa mabaraciya ta kashe sarki Alhaji Bilyamin Muhammadu, mijin Hajiya Fulani Atika. Wannan shine aiki na na ƙarshe akan manyan gari, daga nan kuma sai kaɗa hantar masu bincike kawai. Tunda ta fara maganar, Mozambilu ya saki baki yana kallonta. Hakika yanzu ta bashi tsoro, anya kuwa ita ce wacce ya sani tana yarinya? Wayyo, ji nake kaman tsuntsuwa wacce ta fito a cikin kiji. Bayan shekara guda zan je aiki, amma masu bincike da V-Ladies, ya za ku ji idan kuka yi arba da aikin mabaraciya wannan karon? Ya Muzambilu, kai dai ka faɗa wa Yaduko Lami zan bi ta masarautar Katsina inda take aiki idan ta tashi tafiya, daga nan sai aikin ya soma. Shigewa cikin gidan ta yi tana tafe tana rera waƙa hankalinta kwance. To masu sauraro, wannan fa ita ce mabaraciya. Yanzu dai mu koma ɓangaren su B Ladies, tunda Kairiya ta ɓata. Zabga mata mariyai har sai da jini ya fita a cikin bakinta. Oga ya ce mu yi ta dukanki har sai kin faɗi gaskiya. Har yanzu ba za ki faɗa abin da kuke aikatawa ba ko? Yau kwana 3 amma kin ƙi cewa komai, ke ga mai taurin kai ko? Duk dokanta da yake yi babu abin da take, sai ma ƙara tamke bakinta da ta yi alamar ɓata lokacinsa kawai yake. Yana cikin dukanta ne Disatif Sadiq ya shigo wajen. Sel na ƙarfe ne a wani waje killace, da alama sai ana son tambayan wani mai babban laifi kafin a kawo shi wajen.
Har yanzu ba za ki yi bayani ba, baiwar Allah? Dan kin ga muna miki sako-sako ko? To ki sani akan wannan kes ɗin za mu iya kashe ki. Kin san tsawon lokacin da muka ɗauka muna neman koda ƙaramar shaida akan wannan kes ɗin? Sai gashi tashi ɗaya mun same ki. Ina so ki faɗa min menene haɗinki da wannan logon na hoton macijiya da muka gani a cikin laptop ɗinki. Shine the same logo da aka samu a jikin gawar Dr. Bukar. Sannan tsawon shekara guda ana mana hacking. Ba mu taɓa ankara ba sai wancan watan. Wannan dalilin ne yasa muka saka virus a website ɗinmu. Abin mamakin sai gashi mun same ki da neman mai gyara irin wannan virus ɗin. Hakan ne yasa muka tura wani ma'aikacinmu ya je ya gyara. Ya saka alama a web ɗinki wanda kina sake ƙoƙarin shiga web ɗinmu sunanki da inda kike zai nuna. Abin mamakin kuma da ID ɗin ɗaya daga cikin ma'aikatanmu ake shiga tsawon shekara guda. Wanda kin ɓoye information ɗin ID ɗin. Duk yadda aka yi muna da munafuki a cikin headquarter ɗin nan ba mu sani ba. Ina so ki faɗa min wace ce ke, sannan me yasa kike aiki da masu kashe-kashen nan? Na san dole ke ɗaya daga cikinsu ce. Ɗago fuskar ta Kairiya ta yi, ɗan ƙaramin murmushi ta yi da ƙarfin hali kafin ta ce, babu amfanin faɗa maka tunda iya bayanin da ka samo kenan. Don koda na faɗa maka ba lallai ka gane ba, don haka zai fi kyau ka yi haƙuri da iya saninka. Wani babban mutum ne a gefe, bai bari ta gama magana ba ya gabza mata duka. Faɗuwa ta yi a kan gwiwoyinta saboda tsabar jikkata da ta yi da azabar da suka gana mata a tsawon sati guda. Bude ido ta yi tana kallon cikin idon Detective Sadiq ɗin bayan ta sake tsayawa a kan gwiwoyinta. Da alama har sannan zuciyarta ba ta karaya ba. Shin ke yarinyar mabaraciya ce? Ya danganta da yadda ka ɗauka, kawai amsa ce ba za ka samu a wajena ba, kamar yadda ka taɓa kama ɗaya daga cikin yaran mabaraciya ka kasa samun amsa. Zaro ido Detective Sadiq ya yi da alama bai yi tunanin ta san binciken da suka yi akan wata yarinya shekara ɗaya da ta wuce ba. Bindiga ya fitar daga cikin aljihunsa ya nuna akan Kairiyan. Har yanzu baka ji abin da waccar yarinyar ta faɗa maka ba? Ba za ka samu amsa daga irinmu ba da barazanar bindiga, saboda mu ba da kuɗi aka sai mu ba. Ka gane hakan mana. Jefar da bindigar ya tare da cewa kin san ba zan kashe ki ba saboda ina buƙatar bayanai, amma hakan ba zai hana na hukunta ki da mummunar hanya ba domin samun amsar da nake nema. Ki jira dawowata kafin sannan ki tabbatar kin tanadi amsoshin da zaki bani kafin ki rasa yatsunki na hannun dama da na ƙafa. Ƙarar wayarsa ne ya sa shi fita waje domin amsawa. Hello, Khalil, ya aiki da kuma ƙasar China? Lafiya ƙalau, amma babu daɗi ko kaɗan. Na gama karatuna, Allah Allah nake na dawo gida ni ma, sai dai na ga kamar da alama so suke ne aiki a nan ƙasar, ni kuma hankali na gaba ɗaya yana kanku. Kai kewa ta ma kuwa? Ka je ka donin zance, ka san a duk ranar duniya sai na yi kewar ka ai. Na san da haka, shugaban masu bincike. Ya wannan aikin da kuke yi ne, har yanzu ba ku samu nasarar kama ta ba? Har yanzu dai da saura, sai dai yanzu mun kama ɗaya daga cikin yaranta. To kar fa ku yi wasa ta gudu irin na wancan lokacin. Ni na yi zargin ma ina gafa akwai wanda yake musu aiki a cikinku, shi yasa suke samun labaranku da shirinku cikin sauƙi. Eh, ni ma na yi zargin hakan. Yanzu insha Allah za mu yi yadda ya dace. Yaushe za ka dawo kenan? Ina ga nan da wani satin ma. Idan na yi nasarar karɓar takardata, to za ka gani a gida Najeriya. Bari na kashe kana dame ka da surutu kana kan bincike. Sai an jima ko? A gaishe min da Gimbiya. Ka ce mata ta shirya ganin ƙaninta lokacin farko. Ƙaninta kuma, yau kuma abin da ka ɗauko kenan? Kowa ya ganka ai ya san ka girme ni. Haka dai ka ce, sai an jima. Kit ya kashe wayar ya bar Detective Sadiq da kallon sikirin yana murmushi. Shukura ce ta zo da fayil a hannunta da sauri tare da miƙa masa. Oga, Intelligence Section sun ba da bincike a yi mata scanning ko akwai na'ura a jikinta, saboda duk wani abu da muke ya nuna suna sane da hakan. Wannan binciken ID ne da aka yi fito, an samu komai da ta yi yunƙurin ɓoyewa. Da farin ciki, Detective Sadiq ya karɓi fayil ɗin tare da buɗewa bayan ya gama jin bayananta. Sunan da ya arba da shi a jikin ID ɗin da aka yi amfani da shi shine ya yi matuƙar girgiza shi. Kamariya? Mai kuma ya haɗa Kamariya da wanda ake zargi to? Tsawon kusan shekaru 2 duk da ID ɗinta ake amfani ana yi musu kutse. Sun bi diddigi amma sun gagara gano waye yake yi. Sai dai su ga blank.
Wancan satin sun canja kwamfutocinsu na tsaro, babu wanda ya sani. Gashi sun gano mai yake faruwa. Hatta takardar da Kamariya ta tafi ƙarin karatu da ita wancan satin da aka tura ta, gashi har ta shiga sahun masu tafiya a satin, kuma duk da Tambarin Baifa aka yi amfani, wanda su ne suke kashe-kashen da ake yi. Cire gilas ɗin fuskar sai bayan ya gama tattara bayanan waje ɗaya. Kenan duk tsawon lokacin da ya yarda da Kamariya zagon ƙasa take yi masa, bai yi wata wata ba ya nufi sashen binciken nasu na na'ura. Har ya zo dab da zai shiga wajen sai kuma ya fasa, ya nufi inda Kairiya take a ɗaure. To idan ya je wajen ta ma mai zai ce mata? Faɗa mata zai ya kasa gano wacce take yi masa zagon ƙasa na tsawon shekara 2, sai yanzu ya gano kome. Hannuwansa ya saka tare da murza cikin kansa. Dan jeke kaman ƙafafuwansa ma sun yi masa nauyi. Share tantama dai tare da nufar wajen horon. A ɗaure ya same ta kaman koyaushe. Motsinsa ne ya sa ta ɗago ta kalle shi, ita kanta mamaki abin ya bata ganin yadda kamanninsa suka sanja lokaci ɗaya, kaman wanda aka ce masa an yashe masa asusun banki. Ke, ina so ki faɗa min bayan Kamariya, wace ce kuma wacce take mana bin diddigi? Ina so ki faɗa min tsawon wani lokaci kuka ɗauka kuna wannan shirin, da me da me kuke kitsawa? Cikin tsawa da tashin hankali yake magana, da alama hankalinsa baya wajensa. Yadda dariya Kairiya ta yi kafin ta ɗora da cewa, to, dan ƙari, daga gano gaskiya ɗaya har ka birkice haka, ina ga in ka gano wani daban. Ina faɗa maka tun wuri zai fi kyau ka bar wannan binciken, dan ba akan kowa zai ƙare ba sai kanka. Ba za ka iya jurar gane gaskiya ba idan ka ci gaba da tono ta nan gaba. Dan ka gano Kamariya ba ma'aikaciya ce ta gaske ba, babu abin da za ka iya yi da hakan. Kawai da zai fi maka kyau ka sauya akalar bincikenka kan wani wajen daban. Wannan shawara nake baka mai kyau. Mari ya sheƙa mata a fuska iya ƙarfinsa, dan daga ni ya fara fita hayyacinsa, ga kuma ransa da ya ɓaci sosai. Wata mace ce daga cikin ma'aikatan nasa ta yi saurin dakatar da shi ta hanyar bashi wayarsa da ke ringin. Yallaɓai, ga wayarka, madam tana ta kira. Tun kafin ya karɓi wayar har ta katse, bai bi kiranta ba. Kallon sunan yayi yana tuno masa abubuwa da yawa kafin ya daure ya danna kira. Ringin ɗaya biyu ta yi ta ɗaga. Salam oga, barka da rana, ya aiki? Lafiya kalau, kin fara karatun ne? Eh, na fara oga, yau ma na shiga aji, fitowa ta kenan. Ok, to ki dawo gobe, ina son ganin ki. Oga, lafiya zan dawo? Ko sati ban cika ba da tafiya ba fa. Eh, ki dawo, umarni nake baki, akwai wani abu mai muhimmanci ne da ba zai yiwu ba a waya ba. Oga, zancen kama Kairiya ne da kai ko kuma zancen gano cewa ni ce nake haɗa komai? Wane daga ciki za mu tattauna oga? Kar ka damu oga, ina gaba sai na zo ba in dai Kairiya ce. Matukar za ka ci gaba da bincike ba za ka tsaya iya haka ba. To ina mai tabbatar maka da kanka za ka jawo wa kanka abin da ƙwaƙwalwarka ba za ta ɗauka daidai ba. Lokacin da ta kashe wayar yana jin dariyar ta ƙasa-ƙasa. Lallai wannan matar ta wuce inda yake tsammani. Wayar ya buga da tiles ɗin wajen. Ta ba da ƙara tas. Duk abin da yake Kairiya na kallonsa, ita dai ido na ta kawai. Farida, ina son ke da Ahmad ku shirya min body scanning yanzu. Ina tunanin akwai na'ura tabbas a jikinta wanda Kamariya take jin mai ake faɗa. Zan je ofis kafin sannan ku shirya komai. Ok sa, za mu yi yadda kace. Fita yayi daga ɗakin horon da sauri ya bar Kairiya ita da Farida a wajen. Matsawa ta yi gaban Kairiyan tare da cewa, sis, sannu, ya jikin? Babu komai Farida, karki damu, komai zai zo da sauƙi. Tashin hankali ɗaya shine ina tsoron su gano gaskiyar abin da muke ɓoyewa Farida. Dan dukansu babu komai zan jure. A'a, ba zai yiwu ki ta jurewa ba Kairiya. Dole ne mu san abin yi kafin lokacin. Da ina da damar yi da yanzu zan fidda ke daga nan wajen, sai dai hakan ba zai yiwu ba. Duk wani matakin tsaro yanzu akan keke. Fitar ba zai yiwu ba, dole sai an yi sikanin ɗin, babu yadda za mu yi. Ni ba kaina nake ji ba idan an yi Farida. Sabriya nake ji, ban san ya za ta ji ba. Na san kaman anti Kamriya ta san komai da yake faruwa. Ke ce kika faɗa mata ko? Eh, ni ce na faɗa mata, shi kuma ya zaton wai kyamara ce a jikinki. A gwara da kika faɗa mata ɗin ma, kin gada yanzu ta dawo, da ya ce ta dawo ɗazu. Tun je ta so dawowa ai, wai a dole sai ta ƙwato ki daga hannunsa. Su anti Nawwara ne suka bata baki da kuma shawara, saboda idan ta dawo abin ɓaci zai yi. Ina ga yafi ma da bata garin nan, da abin sai yafi haka ɓaci sosai.
Ke haƙuri, kin ji Kairiya, insha Allah gobe muka tsara za ki fita a nan wajen. Bar na je na shirya sikanin ɗin kar ya zargi wani abun. Tana gama faɗan hakan ta juya da sauri ta bar wajen. Tana tafiya tana waiwayen ‘yar uwar tata. Da alama bata so barinta a wajen ba, sai dan babu yadda za su yi da al'amarin ne. Shiru da Satif Sadiq ya yi a ofis ɗinsa tare da zuba uban tagumi. Ya rasa ma mai zai akan wannan abun. Tarin takardun da ke gabansa ya kalla wanda ya gagara taɓa su bare yin wani aikin. Ƙarar buɗe ƙofa ya ji amma bai ɗaga idonsa ba ya ga mai shigowa ba. Dan ba ta wannan yake ba a yanzu. Muryar Ahmad ya ji da ya yi masa sallama. Sa, an gama shirye-shiryen sikanin ɗin. Kamar yadda ka buƙata, kai suke jira su fara. Ok, ka ce ina zuwa yanzu nan. Kai haƙuri da abin da ya faru. In ban yi haƙuri ba, ya zan yi to? Haƙuri ai dole ne. Tashi yayi ya biyo bayan Ahmad ɗin suka fito daga ofis ɗinsa. Wajen da ake sikanin ɗin suka shiga wanda za a gano wani abu a jikin da ke ɓoye. Har lokacin da za a fara idon Kairiya yana kan Disatif Sadiq da alama ba ta son abin da za a yi. Sai da kuma idan ta ce kar a yi hakan ba zai yi tasiri ba, sai ma ƙara musu ƙaimi don za su gano da ɓoye wani abin. Zaunar da ita aka yi akan wata kujera sanye da wata doguwar riga wacce kalarta ba zai shafi aikin ba. Na'urar sukana ce ta fara daga ƙasa wajen ƙafarta a hankali zuwa samanta. Runtse idonta ta yi lokacin da ta ji hasken na'urar a kan ƙirjinta, wanda hakan ya ƙara sautin bugun ƙirjinta daga yanda na ainihi yake. Ƙarar da na'urar ta ne ya sa ta tabbatar ta faru ta ƙare kawai, babu kuma sauran wani komawa baya. Buɗe idonta ta yi a kan na'urar wacce ta nuna alamar ja a kan saitin fuskarta, wanda hakan yake nuna kenan akwai abin da ta ɓoye a fuskar. Sauran mutane kowa kallon fuskarta ta yake dan da alama wani abu ba daidai ba. Sai dai kuma ruwa baya tsami banza, dole akwai dalilin hakan. Masu kula da binciken wajen wata ta matso kusa tare da ƙare fuskar Kairi ya kallo. Ɗan murmushi ta da alama ta harbi jirgin abin da yake faruwa. Yar da alama kamar fuska kika saka, kika ɓoye ainihin fuskar ki ta zahiri, ko ba haka bane? Cikin sauri kamar wani zai riga ta ba wa matar amsa da a'a. Faɗaɗa murmushinta ta yi jin da alama hasashenta ya zama gaskiya. Disatif Sadiq, mun gama maka binciken da zamu. Yarinyar nan tana ɗauke da fuskar roba wanda ta ɓoye ainihin tata fuskar. To yanzu aiki ya rage ga naka aka gano shin ya ainihin fuskar ta yake. Duk abin da suke Disatif Sadiq kallon su yake, ya ma rasa abin cewa. Akan lamarin mamakinsa ɗaya, shin su waye su suna mata amma suka san irin wannan hanyoyin har da wani shirin na rufe fuska, ba a yi sikanin ba kenan. Haka zai ɗauka wannan ce fuskarta, tana fita sai ta wuce ya wuce ta mai da shi wawa. Allah ya sa ma uwar gayyar ita ma fuskarta kenan. Musamman yanzu da ta san ya gano ta, za ta iya cire fuskarta ta sake zuwa a matsayin wata daban. Kai gaskiyar Amra ne, daga yanzu ba zai sake ɗaukar mace aiki da har ya jawo ta a jikinsa ba irin yadda yawa kamar ya. Anya na farko ba za a sake komawa ba. Ƙarar yatsun da Ahmad ya ƙyasta a saitin fuskarsa ne ya dawo da shi daga makahon tunanin da ya tafi. Kallon sai na ɗan sakanni ya tariyo mai ya faru kafin ya yi magana. Ahmad, ku kai ta zuwa ɗakin sirri. Ban yadda wani ya shiga ba bayan kai da kuma ma'aikatan wajen. Amsa wai tare da fara aikin da aka umarce shi. A yadda yana tausayawa shugaban nasu, yadda ya rasa nutsuwarsa a kan kes ɗin gaba ɗaya. Ɗakin haske ne da shi sosai, sai kuma kujeru guda biyu kacal da tebur a tsakaninsu. Na ciki baya ganin na waje, amma kuma wanda yake waje ta gaban gilas ɗin yana kallon na cikin. Ta sunkuyar da kai lokacin da ya shiga, ya zauna a kan kujerar da take kallonta. Har sannan tana sanye da doguwar rigar da aka yi mata skanin da ita. Har yanzu ba za ki faɗa min gaskiya ba duk da na gano kusan rabin gaskiyarki? Ai ba iya rabi ka gano ba ma. Ka gano babbar gaskiyar wadda nake jiye maka gano ta. Yanzu idan na ce kar ka saka ni na buɗe fuskata, ka ga wace ce ni, za ka yarda da zance na? Kin fara yanzu tsoro ne saboda kar a ga ke wace ce? Da hankalinki kwance saboda idan kin fita za ki cire fuskar da kika yaudare mu da ita. Yanzu kuma kina jin tsoron mu buɗe asirin ki ya tonu ko? To ki sani alkadarinki ya karye. Yau kuma a nan wajen zai ƙarasa karyewa. Ko kina so ko ba kya so sai kin cire abin da ke kan fuskarki, kowa ya san ke wace ce. Shiru kare ta yi ta rasa abin cewa saboda duk yadda za ta yi masa ba zai fahimta ba. Ina amfanin baɗi babu rai, don haka kawai ta saka nanta Ta ɗaya gam ɗin da ya haɗa fuskar da ainihin tata fuskar. Idan ta ƙi cirewa ma za su yi mata da ƙarfi. Duk abin da take da Satif Sadiq yana kallonta har ta cire fuskar ta ajiye a kan tebur ɗin. Ɗago idon da ta yi ne shi kuma ya yi daidai da zaburarsa ya miƙe tsaye. Dukkan jikinsa rawa yake lokacin da yake nuna ta da yatsarsa. Magana yake son yi amma kuma bakinsa ya gagara furtawa. Me kake nuna ni to yanzu? Ka razana ne da ganina? Sai da na ce kar ka tilasta ni cirewa amma ka ƙi ji. To yanzu ya kace sirikina? Amra? Ji wani zance, amma dai ka san ka bar ta gida ko? Me kuma kake kira na da Sabriya? Oh, ashe da Amra ka santa, kai ba da ainihin sunanta ba. To bari na yi maka gwari-gwari kafin ka je ta yi maka kyakkyawan bayani. Wannan 'yan biyun Sabriya ce, Kairiya, tun lokacin da ka aure ta. Fita da ainihin fuskata ya haramta min saboda kai. Duk da wani lokacin ni ce a gidanka ba ita ba, idan zan saka kyamara ko kuma nemo bayanai. Sannan kusan duk taron da kake zuwa da ita ni ce nake bin ka ba ita ba. Shi yasa kai ta mamakin ba na magana idan mun je wani wajen. Sai dai na yi ta komawa gefe ko kuma na nemi uzurin zuwa wani waje. Wannan shine dalili to. Yanzu ka ji daɗi da ka gano gaskiya ko kuma har yanzu kawai gaskiyar da baka gano ba kake son sani? Gaskiyar ɗaya ce, kamar ya ce take shirya komai, wato babbar ma'aikaciyarka, yayin da matarka da ka fi so kuma ita ce ta biyu. Ni kuma da ka kama ni ce ta uku, sai wasu kuma da dama. Na san yanzu ba ta ni za ka yi ba, ta matarka za ka yi. Kafin ka gama da ita na samu na huta. Tana gama faɗan hakan ta murza ƙofar ta fita ta bar shi a inda yake tsaye kamar robot. Thomas Raro, na san dai kun ɗan fara fahimta ko? Amma mu dai koma ɓangaren mabaraciya, wato Dija wadda za ta je gidan sarauta. Dija ce sanye da kayanta na saƙi kamar koyaushe baƙaƙe, tafiya take kanta a sunkuye a wani titi da ke cikin garin Dauran. A bakin ƙofar wani gida ta tsaya, madaidaici ne amma na masu ƙaramin ƙarfi. Ƙyauren gidan ta tura ta shiga a hankali, bakinta ɗauke da sallama. Wata 'yar budurwa ce ta amsa wacce ba za ta wuce sa'arta ba, shekara 22. Wata ce daga cikin ɗaki ta yi magana da ƙarfi ga wacce take tsakar gidan tana wanki. Bintu, wace ce take sallama? In mai siyan barkono ce, ki ce mata babu sai gobe za a kawo. A'a inna, Dija ce fa, ƙanwar Malam Muzambilu, wai ya duka Lami take nema. Au, oh, ta fita zuwa makwabta, amma ta jira ta yanzu za ta dawo. Kallon Dija wacce ake kira da Bintu ta yi, tare da sake faɗa mata, wai ki jira ta yanzu za ta shigo ta ɗan fita ne. Ɗan murmushi Dija ta yi, wanda yake fito da ainihin kyanta da kamalarta, don shi ne babban abin da ya sa mutane suke ganin mutuncinta, sannan kuma suke burin shigowa da ita cikin zuri'arsu. La, ba komai, bari na zauna to idan ba za ki damu ba. A'a, ki zauna mana, bari na ɗauko miki kujera. Zama ta jefi-jefi suna magana da Bintu har ya Lami ta shigo gidan da tsintsiya a hannunta, da alama sallama ta shiga wa mutane da 'yan uwa da abokan arziki. Dija ke ce a gidan? Ya Muzambilun yake? Hala na san aiko ki aka yi, dan rabona da ke tun kina karama. Yar dariya Dija ta yi dan ita idan ba Muzambilu ba bata saba da magana da su ba. Tsakaninta da su sai murmushi kawai ko kuma in an tambaye ta ta bada amsa. Ya duka Lami, dama ina son na bi ki garin Katsina ne idan zaki je. Zaman hakan ya ishe ni, shine nake son ko ta yake aiki na dinga yi a can. To ba damuwa, dama shi yaya Muzambilin ya yi min magana akan hakan. Ina ga wannan nayi nayi ta zo mu tafi ta ƙibina. Ta faɗa tana nuna Bintu da yatsa wacce ta cuna baki kamar ya faɗo ƙasa. Kai ya duka Lami, amma dai kin san ina son zuwa. Kawai baba ne ba zai bar ni na bi ki ba. Ke ma yadda kina yayarsa da magana kika yi masa. Wannan uban naki ko ubana ne ai iyakaci. Shi yasa fa zaman gidanku yake gagarata. Gwara na je can ina aiki na ina sana'ata ya fiye min. Ni da dawowa ma ina ga sai aurenki tukunna. To ya duk Lami, yaushe zaki tafi ne? Wannan zuwan za mu tafi ne? Gobe goben nan nake son tafiya. Ki je ki shirya to mu tafi. In mun je ba kya rasa wani aikin ba. To na gode, sai goben. Ki gaida Malam Muzambilin, ki ce zan zo karɓar maganin da daddare. Kan sannan ya gama. Ba wani shiri na azo a gani ba, ‘'yan kayanta ne sai shirginta wanda za ta buƙata.
Ɗakin Muzambilu ta je, shi kaɗai ne yana zaune yana jan carbi, da alama zikirin safiya yake, dan dama in yayi asuba baya komawa bacci. A gabansa ta tsuguna tare da sunkuyar da kanta. Ya Muzammilu, zan tafi yin aikina na ƙarshe, mai yiwuwa na dawo, mai yiwuwa wannan karon ba lallai na dawo ba, saboda wannan ya saba da dukkan ayyukan da nake yi a baya. Saboda zan daɗe tare da wannan mutanen har sai na samu cikar burina. Ina matuƙar godiya da kulawarka da kuma kyautatawarka a gare ni. Ina roƙonka yafe min laifin da na yi maka a zamana da kai. Saboda maganganunta sun kashe masa jiki, kasa magana sai ɗaga kai kawai da yi mata alamar ya ji abin da ta ce. Sassafe ta je gidan suya duk Lami saboda kar ta tafi ta barta. Tasha suka nufa, tana tafe tana binta a baya har suka shiga motar Katsina. Allah ya tsara hanya. To masu sauraro, wannan kenan a ɓangaren Mabaraciya. Mu koma ɓangaren su V Ladies, wato suka yi riya. Yadda Kairiya ta bar da Sadiq Sadiq a zaune a wajen ya daɗe bai motsa ba. Sai can wajen awa ɗaya ya ja ƙafafunsa ya fito a wajen. Ba ta zancen Kairiya yake ba, wacce ta gudu. In ma ya kama ta yanzu to mai zai ce? Ya kama 'yan biyun matarsa wacce take aikata laifi? Bai kama kuma matar tasa ba tana gida? Bayan ita ce ta biyu ma a shugabancin yin hakan? Wannan labarin kwata-kwata bai yi ma'ana ba. Bai kula kuwa ba sanda ya fito a wajen. Su ma kansu masu taya shi aikin sun rasa ƙwarin gwiwar dakatar da Kairiya daga fita a wajen. Matar oga ce shugaba, kuma wa yake ta ƙarama kuma? Ikon Allah ne kaɗai da karewarsa ya kai shi gidansa lafiya. Tun daga bakin ƙofar babu kowa, shiru. Taka kafet ɗin bakin falon yayi, maimakon hakan ya saka shi nishaɗi kamar kullum idan ya dawo, ya tuna da wacce za ta yi arba da shi. Sai ya zamo kuma yau hakan ya juye zuwa fargaba da zulumi da abin da zai tarar. Bai yi magana ba, duk da kwakwalwarsa tana matuƙar buƙatar hakan, amma ya zai yi da bakin wanda ya gagara buɗewa bare ya furta komai. Kicin ya fara leƙawa, babu kowa, sannan ya ƙarasa ɗakin kwanansu, nan ma babu kowa. Bai gaza ba ya leƙa banɗaki, nan ma babu kowa. Fitowa yana ƙarewa ɗakin kallo. Nan idonsa ya sauka akan wata takarda da wani littafi akan tebul ɗin gefen gado. Ƙarasawa wajen ya ɗauki fefa. Ya fara karantawa kamar haka. Assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ka mijina. Na san za ka yi mamakin rashin ganina bayan ka dawo gida. Ba zan iya jurar jin kalmar saki daga bakinka ba idan ka dawo ka da ni. Tabbas da farko na aure ka ne don samun bayanai da kuma wani abu, amma kuma daga baya na faɗa kogin sonka a zahiri, wanda hakan ya sa ba zan fuskance ka ba har sai ka karanta wannan littafin. A nan za ka san tarihinmu da kuma dalilinmu na yin wannan aikin. Kar ka tambaye ni labarin Mabaraciya, wannan ban san nufinta ba, sannan ba tare muke aiki ba. Daga matarka Sabriya, wato Amra. Aje takardar hannunsa yana rawa kafin ya buɗe littafin. Da alama kundin tarihi ne na rayuwarta ta ajiye masa ya karanta, duk da ba shi da ƙarfin yin wani karatun, amma kuma yana da buƙatar hujja. Da hotonsu ya ci karo a farkon shafin su huɗu. Kamriya, Kairiya, Sabriya, sai kuma wata budurwa a tsakiyarsu. Ba za su wuce shekaru 10 ba a lokacin. Kowace fuskarta ɗauke da murmushi, sannan ba su san mai duniyar take ciki ba. Shafin gaba ya buɗe kafin ya fara karantawa kamar haka. To masu sauraro, mai Desatif Sadiq zai karanta a littafin Sabriya. Anya kuwa abin da zai gani zai isa ya gamsar da shi ya fasa kamata? Uwa uba kuma ga ƙaramin cikinsa a jikinta, wanda yake nema ruwa a jallo. Shin anya kuwa kamar ya ƙarin karatun ta tafi? Yaya aikin da Dija wato Mabaraciya za ta gudanar a cikin gidan sarautar Katsina za ta yi nasara kuwa, ko kuma reshe ne zai juye da mujiya? Kada da ya fa kumanta, Mabaraciya da V-Lady mutane ne mabambanta masu aƙida guda ɗaya. Kowace burinta shine ɗaukar fansa. Tukunna ma fansar menene da dole sai an kashe kaso mai tsoka na manyan gari. A yayin da suka gama ɗaukar fansar, shari'a kuma take jiransu a madakata, za ta ƙyale su kuwa? Menene dalilin da yasa ta kira kanta da Mabaraciya? Ku biyo mu a kashi na gaba domin jin tarihin suwaye The Ladies da kuma tarihin Mabaraciya.
Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da kai da zaran mun ɗaura sabon littafi akan YouTube. Mun gode.